الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
نعم. وقوله
Da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki,
إلا تنصروه فقد نصره الله.
idan ba ku taimake shi ba, hakika Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake shi. To wannan ayar ma alkali iya ce ita ma to ita ma wannan ayar tana daga cikin ayoyi wanda alkali iya ke ganin ya zama wajibi ya kawo su a cikin wannan layin. Ita ce ta ranar hijira da muka yi magana jiya.
وما دفع الله به عنه في هذه القصة من أذاهم.
Da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ije gabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan kisa daga cutar Qurayshawa.
بعد تهريهم لهلكه.
Bayan sun bibi yadda za su yi siga sun afkar da wani abu mummuna ga janibinsa, Allah ya ce to ban yadda da haka ba.
وخلوصهم نجيا في أمره.
Da yadda suka je suka taru suna yin shawara a kan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
والأخذ على أبصارهم عند خروجه عليهم.
Da kuma sanda ya fito a gaban nasu, Allah ya kame gannansu, ba bacci ya sa musu ba, ba komai ba, amma dai ba sa gani, ba sa ji, ba sa jin motsin komai har shugaba ya fita.
وذهولهم عن طلبه في الغار.
Da kuma rafkanar da suka yi gabarin manzan Allah, gabarin ganinsa a cikin kogon, gashi shugaban ya shiga da shi da sayyidina Abubakar. Dama gidan sayyidina Abubakar ya tafi, ya ce yau Allah ya yi izini in fita daga Maka in koma Madina. Sayyidina Abubakar ya ce asuhubata ya Rasulallah, ka yadda in bi ka? Ya ce na yadda. Ce to shikenan, tafiya tare. To kuma ga wa'yancan masu takobi an basu a baya, ya ba su a ƙofar gida. Yan mintuna ne in rage su Abu Jahil za su je su ga aikin da aka sa su yayi ko bai ba. Sai suka je suka tarar da a shararansu suna nan a tsaye, ga takuba a hannu, ba sa ji ba sa gani. To yana ciki suka tara ya buɗe ƙofa ya fita. To fa aka zo aka ce kowa duk kowa ibazama, duk garin ma an kowa an ba shi mukamin bincike, a je a samo inda shugaba yake. Ina ana ta bincike. Saboda haka in ka zo da shi ka kawo shi, za a baka dinare 2,000 da taguwa guda 200 za a baka. To ba taɓa jin adadin kuɗi kamar haka ba. Kowa ya dinga yawo ana neman a ina shugaba yake, ba za su gani. Wa kaifa tara shamsa muqulatun amya'u, makauniya za ta ga rana? Za ta ga rana ba. Saboda haka Allah ya kame ganin su. Ka je kogon sauro, sahibu shari'ati ya shiga, kamar yadda muka karanta a hadis, sai da shugaban ya kama sayyidina Abubakar ya ɗaga shi, ya ɗaga shi, ya hau saman kogon. Rami ne kogon nan, in ka shiga kogon nan sai ka gigice.
Idan ka ga kogon ma sai ka yi kuka, a ce shugabanmu nan ya shiga. Allah akwai tausayi. Sai ka ƙara jin wata ƙaunarsa ta musamman ta shiga zuciyarka. To kuma suka rafkana gabarin ganinsa, ga su duk sun zo sun tsatsaya an kewaye ƙofar kogon. Mai kiyafa ya gaya musu suna ciki. Tun daga gidan sai na Abubakar aka je aka hayo shi, danga nuna mana sawayensu. Ina sun buta nan, sun buta nan, sun buta nan, sun buta nan. Sawu ya tike masa a kogon sauro. Yace to inda ni dai ilimi na ya tike nan gurin suka shiga. Abu Jahil ya ce to nan suka shiga? Ce eh. To wannan yana kuma fa? Sai ce to ni dai in ba nan suka shiga sai din sama suka tashi kuma. Yace Abu Jahil ya ce wannan yanar ai tun kan a haifi shugaba ma take wannan yanar. Kama yanar yayi ya daga ya shiga ya mai da ita. Ka zo ka ce mana a nan yake, dama muguwar ƙarya kake shirya mana. Tafi inda za ka, tafi wasanka. Suka kore shi. Busiri ya ce fasidku filgari wa siddiqu lam yarma, suna nan a ciki. Wa hum yaquluna ma fil gari min ardi, suna cewa ba kowa a ciki, yana nan, ganin sa ne ba za su yi ba. Ba kowa Allah yake yadda ya gan shi ba, ko a zahiri ko a baɗini. Ƙwarai kuwa. To ba su gan shi ba, ba su samu dama ganin sa ba, sun rafkana a cikin kogo.
وما ظهر في ذلك من الآيات.
Da abin da i bayyana a cikin wancanan ka na daga ayoyi.
ونزول السكينة عليه.
Da kuma saukar nutsuwa ga manzan Allah da i buɗe idansa iga sai na Abubakar idansa ya yi ja, hawaye ne kurin yake zuba a idan sai na Abubakar. Ga su Abu Jahil a saman su. Me ya faru? Yace ai yau an kama mu ya Rasul, qad utina ya Rasulullah, an kama mu, an yau magana ta ƙare. To a nan ne fa iga al-mashhadul a'zam, iga babban aiki. Yace la tahzan inna Allaha ma'ana. Ya kake damuwa? Ka daina wani damuwa, an gama wayannan, an gama da su. Kawai sai iga shugaba ya koma ya kwanta akan cinyar sayyidina Abubakar. Iga to a nan ne sayyidina Abubakar ya gane cewa kuma lamarin nan ya fi ƙarfin abin da kake gani. Kuma ya ce ya gane ashe shiga ma cikin kogon dan bauta ne kurun, ashe ba su Abu Jahil muke ɓoyawa ba, wani abu ne daban. Shiga kogon ma wani mikidari ne na sirrin halara. Ya shiga izauna aka yi wannan halwa ta wannan kwana hudun nan, amma ba don su Abu Jahil ba ne, ba wai don tsoron su ba ne. Ya ce to in ba da haka ba ai gashi suna gani na, an sun zuro hannun su wuya na za su kama. In ji sai na Abubakar. Ya ce la ta hazan inna Allaha ma'ana. Shikenan sai na Abubakar yana jin su haka suka sauka suka kama hanya suka tafi. To.
وقصة سراقة بن مالك.
Da kuma kissan nan ta Suraqatu dan Maliku.
حسب ما ذكره أهل الحديث والسير.
Gwargwadon yadda ma'abota hadisi da sira suka ɗauki wannan. Da Suraqatu ya biyo ita ho hanyar bayan sun fito daga gidan, daga cikin wannan abin nan ɗin. Nema nema Suraqatu sai aka yi ya taho kurin sai ya gano shugaba a daidai sanda sun fito daga cikin kogon sauro, kuma za a kama hanya wanda a nan ne za a shiga gidan Saida Ummu Ma'abadu. To a nan ne fa ya sako dokinsa da ita ho inda shugaba yake, sai shugaba ya ce ƙasa ta kama dokin, ƙasa ta haɗiye shi. Aka zo aka yi ta maganganu, shugaba ya ce to kai yanzu wanda abin ka ce wai kana son wai ka kama muka kai mu gurin Qurayshawa.
Ai abin ba haka ba ne. Da iji ƙasa za ya ga ƙafar dokinsa tana hayaƙi, an halarto da wutar jahannama za a tafi da shi a lokacin. Sai ce kai nan gaba ma da za a ɗaura maka kambun sarkin Kisra, duk daular nan da warawaransa da ike sawa na mulki da wukan mulkinsa da takalmansa na mulki da kayan gwal ɗinsa da ike sakawa da kambun sarautar, akwai wata rana na yi maka izini kai za a sa wasu. Ka ce wani kana so wai a lokacin kuma sai na Umar baya nan, amma abin sai a zamanin sai na Umar da aka ci wannan gari, an zo wa da sai na Umar su ga kayan Kisra, sai ce ina Suraƙatu yake, a zo da shi, ya sa masa su. Kuma ba gaya wa sai na Umar aka yi aka ce an fayyar jejeniya, shugaba ya ce akwai zamani da zai zo a sa wa Suraƙatu wannan kayan. A'a, tun da izinin halara ya faru, rubutu ake yi dama, shikenan. Sai na Umar ya ce a ɗauko Suraƙatu, aka zo da shi, ya ce duk a sa musu a jikinsa, gwal ɗaya a jiki, warwaro guda ɗaya a jiki, tashin hankali ne, tsada ce mai yawa. Ta ce duk a zuba masu a hannunsa na dama da hagu. Ashe shugaba ya gaya masa dama haka za a yi. To.
حسب ما ذكره أهل الحديث والسير في قصة الغار.
A gwargwadon abin da ma'abota hadisi da sira suka faɗa a cikin kissar kogo.
وحديث الهجرة.
Da kuma hadisin nan na hijira.
ومنه قوله تعالى.
Yana daga gare shi faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
إنا أعطيناك الكوثر.
Hakika Allah ya ce na baka alkausara ya shugaba.
فصل لربك ونحر.
Allah ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Allah, sannan ka yanke ka soke dabbar ka ta layya.
إن شانئك هو الأبتر.
Duk wanda bai gane ka ba, duk wanda yake makiyinka, wannan mai yankakken baya kenan. Allah ya ce na kwashe albarka da duk wanda ba ruwansa da kai a duniya. Haka yake kuwa. A nan Allah ya ajiye albarka ai. Ce inna shani aka huwal abtar.
أعلمه الله تعالى بما أعطاه.
Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya bashi.
والكوثر
To wai shin shi alkausara meye shi? Alƙali ya ce alkausaru hauduhu, tafkin manzon Allah kenan.
وقيل نهر في الجنة.
Wasu suka ce a'a, wata ƙorama ce a cikin aljanna.
وقيل الخير الكثير.
Wasu suka ce alherin da ba a san farkonsa ba, ba a san ƙarshensa ba, shine alkausaru.
وقيل الشفاعة.
Wasu suka ce a'a, shafa'ar da aka ba wa annabi shine alkausaru.
وقيل المعجزات الكثيرة.
Wasu suka ce a'a, mu'jizozin nan wanda ba a san iyakacinsu ba su ne alkausaru.
وقيل النبوة.
Wasu suka ce a'a, annabta ta musamman da Allah ya bashi ita ce alkausaru.
وقيل المعرفة.
Wasu suka ce a tsantsan sanin Allah nan mai ƙarfin nan wanda Allah ya ajiye a zuciyar manzon Allah shine ma'anar inna adaina kal kausar.
ثم أجاب عنه عدوه.
To duk wakila wakila ɗin nan da ake ta faɗa, to wanne ne ba haka ba? Aka ga duk haka ne gaba ɗaya, duk jumlatan haka ne, sai kuma ainihin abin da ba a sani ba wanda yake gaba shi kuma ba faɗa ba.
ثم أجاب عنه عدوه.
Sannan sai Allah ya ba da ansa ga makiyin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ورد عليه قوله.
Ya masa raddin faɗin nan nasa.
فقال تعالى.
Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce:
إن شانئك هو الأبتر.
Ai wannan makiyin naka shine Asi ɗan Wa'ili, shine mai yankakken baya.
أي عدوك ومبغضك.
Ai duk makiyinka da duk wanda baya son ka shine abtaru.
والأبتر
Abin da ake nufi da abtaru
الحقير الذليل.
Wulaƙantaccen mutum ƙasƙantacce shine Al'abtaru.
أو المفرد الوحيد.
Ko kuma wanda babu kowa a tare da shi, bai da kowa, bai da gatan komai, shine al'abtaru.
أو الذي لا خير فيه.
Ko kuma mutumin da ba alheri a tare da shi, shine abtaru. To duk makiyin annabi ya haɗa wa'annan abubuwa. Ba inda za a yi makiyin shugaba ya samu wani alfarma a duniya, balle kuma a lahira.
وقال تعالى:
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa:
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Hakika na baka sab'ul masani ya Rasulallahi, na baka alƙur'ani mai girma.
قيل السبع المثاني:
Aka ce ai abin da ake nufi da sab'ul masani su ne dogayen surorin nan masu tsawo
السور الطوال الأول. الأول.
na farkon farkon alƙur'ani.
والقرآن العظيم أم القرآن.
Shi kuma alƙur'anin azimu ana nufin Fatiha kenan.
وقيل السبع المثاني أم القرآن.
Wasu suka ce abin da ake nufi da sab'ul masani wato Fatiha kenan.
والقرآن العظيم سائره.
Shi kuma alƙur'anin azimu sauran alƙur'anin.
وقيل السبع المثاني ما في القرآن.
Wasu suka ce abin da ake nufi da sab'ul masani shine abin da yake cikin ƙur'ani na umarni da hane-hane da bushara da gargaɗi da buga misali
من أمر ونهي وبشرى وإنذار وضرب مثل وإعداد نعم.
da lasafta ni'imomi.
وآتيناك نبأ القرآن العظيم.
Kuma Allah ya ce na baka labarin alƙur'ani mai girma.
وقيل:
Wasu suka ce
سميت أم القرآن مثانية
an ambaci ita Ummul Qur'ani da cewa ita ce masani
لأنها تسنى في كل ركعة.
domin a kowace raka'a sai an biya ta. Ya ce ma la salata liman lam yaqra bi Ummul Qur'an. In dai kai sallah ba kai Fatiha ba, baka da sallah. Isa a nan ma aka ce kana mamu, to in ka ji liman ya ko a azahar ne sanda ba a jin karatun liman, ka karanta Fatiha, dan kar ka je ka shiga wancan magana ta shugaba ya ce duk wanda bai karanta Fatiha ba ba shi da sallah. To ko liman kake bi ka karanta Fatiha, saboda sirrin shugaba ce.
وقيل:
Wata maganar aka ce
بل الله تعالى استثناها لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
bari dai Ubangiji ya tanaje ta ne ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
وذكرها له دون الأنبياء.
Ya ajiye wa manzon Allah ita koma bayan annabawa.
وسمي القرآن مثانية
An ambaci alkur'ani da masani
لأن القصة تثنى فيه.
domin ai kissoshi ana bibiyanta su a ciki, a faɗi kissar Annabi Musa a can, a faɗe ta a can gurin.
وقيل السبع المثاني:
Wasu suka ce ai abin da Allah yake nufi da ice Allah walaqad naka sab'an minal masani, na baka bakwai daga ababen biyantawa.
أكرمناك بسبع كرامات.
Ai mun girmama ka ya Rasulallahi da karamomi guda bakwai.
الهدى.
Shiriya, kai kanka kai ne shiriyar. Eh, sunansa alhuda. Ai yanzu a Dala'ilu baka yana cewa sayyidina hudan ba, shugaban mu shiriya. Allah ne an ya rada masa wannan suna. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati, sai ce wal huda. Alhuda manzan Allah kenan, shine shugaba, ba mai shari'a ba, shine shari'a kansa sallallahu alaihi wasallama. To
والنبوة.
ga annabta wanda in ga ka to kowa kuma ya yi murabus, kai kadai ne annabin da za a duba a da'iratun nubuwa. Shehu Ibrahim haka ya faɗa, ya ce in kana da ƙarfin ma'arifa da Allah, an ka leƙa da'iratun nubuwa mutum ɗaya za ka gani annabi ne kawai a ciki. Baka ji Busiri ma haka ya ce inna ma masalu sifatika linnas kama masalan nujumul ma'u. Sai Annabi Isa da suka zo, su Annabi Ibrahim da suka zo, su Annabi Musa, duk kai ne kurin ka zo. Wannan mazharin na Annabi Musa ya ɗage wannan abun da na bakin rijiyar nan da mutum 70 suke ɗagawa ya ajiye, kai ne ya Rasulallahi. Wannan ƙasaita ta Annabi Isa itashi matace, duk kai ne wallahi. Yace abin da ya faru kamar ka zo bakin ruwa ne irin na Turawa ɗin nan, an yi manyan gine-gine a jikin gefen kogin, sai ka ga gine-ginen a cikin ruwa. A cikin ruwan suke? Ba a ciki suke ba, a waje suke. Yace to da suka zo da wannan an mu'ujizozi su wa'annan annabawan, kaman a cikinsu suke, ashe ba su ba ne, kai ne ya Rasulullah. Sai kaman an ka leka kogi sai ka ga taurari a ciki. Kama kamal ma'u masalan nujuma, kaman yadda ruwa yake masalan taurari, to kaman haka ne annabawa duk makaman da suka zo da su, to kai ne kuma ainihin uban tafiya, sallallahu alaihi wasallam. To annabta kenan.
والرحمة.
Da rahama da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
والشفاعة.
Idan wannan rahama ne fa bata shafi abu ba, ba zai bayyana a duniya ba. Wa shafa'atu, da ceto.
والولاية.
Da jibintar lamari. Da girmamawa.
والتعظيم. والسكينة.
Da nutsuwa, nutsuwa da Allah ita ce sakina. Shi kaga shine ya kai ƙololuwar dama duka wa'annan martabobi. Yanzu a jikin sakinan nan malam, a ce kulli yaumin da daddare sai ya kwashe duk abin da ya samu a ran nan ya rabar da shi, sai ya karar da komai, sai ya zo sai ya ita sallah, ita sallah, ita sallah da mashahidu masu ban mamaki. Nana Aisha ta ce da izo yana sallar a ɗakinta, da i kabbara i Fatiha ya karanta sura, ya ruku'u da i sujjada. Nana Aisha ta ce billahi lazi na ɗauka wa fati yayi saboda rashin ɗagowa. Har sai da na tashi na taɓa hannunsa. Ta ce na gan shi kawai munajati yake da Allah.
سبحان الله.
Na gaba sai Allah. Wannan kuma sai na Abdullahi dan Abbas sai ce na ji ya shiga ina sallan nan, tun da ita da sallan na ce yau na samu nasara, ni kadai ne zan bi bayan shugaba yau. Muka fara na ji ya fara suratul baqarati, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. Yace sai da na ce to abin da za a yi, ina ganin manzan Allah su aya 100 zai karanta iya ruku'u. Yace da aka zo kan aya ta 100 din sai na ji ya wuce ta. Na ce to ko sai ya gama suratul baqarati ne, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, sai da aka zo ƙarshen suratul baqarati. Yace ka ina jiran za a yi ruku'u, sai na ji ya kama suratul nisa'i ya shiga yana tafiya. Sai da ya karance suratul nisa'i baki ɗayanta, za a yi ruku'u sai na ji ya dawo suratul Ali Imran ya kama ta. Sai da aka kai wannan sannan sai na ji ya ce Allahu akbar, ya ruku'u. Nan ma fa ruku'un nan da aka yi, sai da aka yi adadin karanta Bakara da Nisa'i da Ali Imran bai dago ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi kawai wato shugaba Shehu yana cewa wato ba a dai taɓa yin kamar ka ba ne kur. Iyakan magana kenan. Ce faƙad hayyarar mukutaru afkara alami. Manzo Allah ka gigita hankalin bayi. Na Aisha aka ce ki mana bayanin yadda wutarin manzon Allah yake. Tace zan dai gaya muku abin da ya samu da iya abin da zai iya yiwuwa a gaya muku. Tace wutari dai kun saraka ɗaya ke yi ko? To.
To shi kenan, ta ce ran da wuturi a ɗakina da ita da sallah, ya yi raka'a ta farko ya ɗago, ba bibbi ake yi ba, salatin laili masana masana, da ya ɗago maimakon ya zauna a raka'a ta biyu sai ya kuma miƙewa, kaga an yi ta uku, ya yi sujada ya kuma miƙewa ba zama, ya kuma miƙewa a raka'a ta biyar, ya kuma miƙewa a raka'a ta shida, ya kuma miƙewa a raka'a ta bakwai, ya kuma miƙewa a raka'a ta takwas, duk ba sallama ba zaman tahiya kuma. Saboda haka sai da i raka'a takwas sai kuma ta ji ya zauna kuma ina ta munajati da Allah, ina ta munajati da Allah, ina ta zance da Ubangiji. Maimakon yi sallama sai ta ji ya kuma miƙewa kuma. To da i raka'a ta tara sannan sai ya ce assalamu alaikum. To wannan wuturi ɗaya kenan fa. A ɗakin na na Hafsa ta ce ni kuma raka'a biyar i a nawa ɗakin, bai yi sallama ba, bai yi zaman tahiya ba a tsakanin kowace, sai da aka je ta biyar ɗin ya ce assalamu alaikum. To haka haka ta ce in wani lokacin ya shigo ɗakin zai sallar, idan ya ce Allahu akbar, to in na buɗe ido na sai in ga a zaune i kabbarar ba ni tsaye i kabbarar ba. To sai i zauna ya yi ta karatu, i ta karatu, ta ce sai ya rage saura aya 40 ya ruku'u sai ya miƙe tsaye kuma. To sai ya karanto aya 40 ɗin kuma sai i ruku'un a tsaye. Waɗannan mashahidu ne, karatun da yake cikin waɗannan ayyukan ba na lafiya ba ne. Saboda haka akwai ulumu masu yawa. Isa Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. To a cikin sab'an min al-masani aka ce to akwai waɗannan abubuwa. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To duk sakina ce, sai ce a kwaso dukiyar da isamu gaba ɗaya a rabar da ita, duk a rabar da ita. Shine kalmar jiya da muke magana da Lajira biyu. Wata baturiya kafura ce, amma da ta karanta wallahu ya asimuka minan nas, ta ce billahi lazi sai ta yi imani da wannan wai faɗi wannan. Ta karanta kissa cewa ya ce kowa ya tafi, an wa izini kowa ya tafi. Ta ce wannan ba daga Allah yake ba, yanzu zai yi ƙarya ne da sababiyar ya salwantar da ransa. Eh, ta ce tun da bai salwantar da ya faɗi haka, ta ce wallahi Allah ne ya gaya mana. Ba yadda za a yi ɗan adami wasa da ransa a kan nan gurin, ya ce Allah ya ce kowa ya tafi inda za shi. Ta ce wannan sai dai daga Allah. To haka ne, haka ne. To sai ya ɗauki dukiyarsa, kaga shi ma wannan ai tabbas daga Allah ne, abin da isamu sai ya bayar da shi kaf ya ƙare. To kai fa sai ai ba komai, akwai Allah. To sakina ke, wannan sakina tana zuciyarsa. Gobe ma sai a kuma samu. Idan ya ƙarar da dukiyar, da lokacin samun da lokacin da aka ƙarar da dukiyar ba komai, to duk abu ɗaya ne a gurinsa. Sai ma ya ce alana isra'atu, ba ƙaramin jin daɗi nake yi ba yanzu, na fi jin daɗin gidan nan yanzu, zan fi jin daɗi in kwanta. Wa yake da wannan mukamin? Wannan dai kowa ya san in ma ka dafa Qur'ani ka ce ba wanda ya kai wannan mukamin, ba kai kuskure ba. Ka rabar da dukiyarka kaf ya zama ba komai, har ma tambaya yake nan gidan akwai wani abu, akwai wani abu da ya faru a nan gidan. Mai ɗakinsa ta sai da Maimuna ta ce me ya faru? Ta ce ki yi tunani. Ta ce ba abin da ya faru sai dai kuɗin da ka ban na ajiye ma ɗazu. Ya ce to su ne tashin hankali, ɗauko su. Ɗauko su, ya je ya rabar da su, sai aka dawo babu komai a gidan kuma. Sai ce alani istaratu, sai alhamdulillah na ji daɗi a cikin jikina.
Sai samu ya kwanciyar sallallahu alaihi wasallam. To.
وقال:
Sai ya ce:
وأنزلنا إليك الذكر.
Na saukan maka da zikiru ya Rasulallah.
وقال:
Ya ce: litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, ka gaya wa mutane duk abin da aka saukan musu, na saukan ma da zikiru. Sannan sai kuma cewa:
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Ba mu aiko ka ba ya Rasulallahi sai dan ka zamanto mai bishara da gargaɗi ga dukkan mutane baki ɗayansu.
وقال تعالى:
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa:
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا.
Ka gaya musu ya Rasulallahi, ka ce ni jakadan Allah ne zuwa gare ku baki ɗaya.
قال القاضي رحمه الله:
Alƙali Allah ya ji kansa ya faɗa:
فهذه من خصائصه.
Wannan duk yana daga keɓance-keɓancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وقال تعالى:
Allah Maɗaukakin sarki yana cewa:
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Ba mu taɓa aiko wani manzo ba sai da harshen mutanensa don ya bayyana musu abin da aka saukar zuwa gare su.
فخصهم بقومهم.
Sai Allah ya keɓanci kowane annabi da mutanensa, kowa mutanensa aka tura shi, kowa zuwa ga mutanensa.
وبعث سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم إلى الخلق كافة.
Sai ya aiko shugabanmu sallallahu alaihi wasallama zuwa halittar Allah baki ɗaya.
كما قال صلى الله عليه وسلم:
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
بعثت إلى الأحمر والأسود.
Ni an aiko ni ne zuwa jajaye da baƙaƙe.
وقال تعالى:
Allah Maɗaukakin sarki, kaji shi ne annabi ya faɗa, amma kowane annabi zuwa ga mutanensa aka aika shi. Inna arsalna Nuha ila qaumihi, annabi Nuhu kun mutanensa, Madiyana Shu'aibu, Adawa annabi Salu, wa ila adin akhahum hudan, wa ila samud akhahum salihan. Salihu gurin Samudawa muka aika shi. Annabi Musa gun Fir'auna da mutanensa, annabi Isa zuwa ga bani Isra'ila mutanensa. Kowa dai zuwa wani ma inda aka aika shi bai fi girman unguwan nan ba, iyaka mutanensa kenan. Irin sa annabi Yunus, Allah ya ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin, mutanensa su 100,000 ne, za su ɗan ƙaru ma akan 100,000 da ɗan wani abu, in ji Allah. Mai aiken kulliya sai annabi. Allah ya ce da shi wa'anzir ashira takal aqrabina, ka kira mutanen gidanka ya Rasulallah. Banu Hashim yanzu su na ɗora maka, amma yana gaya masa ne don ya tausasa masa. Ka kira Banu Hashim ya isa. Ya kira Banu Hashim, da ya kira Banu Hashim, waɗanda suka ansa suka ansa, wanda ba su ansa ba suka tafi. Sai ya ce to litun zira Ummul qura wa man haulaha, fito cikin garin Makka. Kuma yana fitowa iki kira ƙauyukan nan gaba ɗaya, sai ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Yanzu duk mutane gaba ɗaya, in dai makhluki ne dan adam a doron ƙasar nan, na rataya maka aikin ka sada shi da Allah, in ka sada shi da Allah. Duk haukan mutanen duniya ka ƙwace makaman hannunsu ka mai da su masu hankali. Shi Ibrahim haka ya ba da misalin nan da nake yawan gaya wa 'yan uwa a cikin Nujumul Huda. Yace ai misalin yadda annabi ya zo ya tadda duniya, kamar kai ne ka dawo unguwarku, sai ka zo ka tarar duk mutanen unguwan nan, misali Hausawan nan, an tattara a filin masallacin Juma'a ƙarfe 3 na dare. Ya na gan ku da a nan? Ce ai cikin Hausawa yanzu wasu mahaukata ne su 40, kowa da takobi a hannunsa, Suna bi loko-loko, su bi ta wancan lokon, in sun fita neman mutane suke su sassara musu. Amma yanzu neman wanda zai taimaka ya shiga cikin unguwar ya kakkarɓe ta kubban mutanen nan ya dawo da su cikin nutsuwarsu don mu samu mu koma gidajenmu. Shehu Ibrahim ya ce waye za shi? Kaga ba mai zuwa. Sai shugaba Shehu Ibrahim ya ce to haka shugaba izo itar da mutanen duniya. Kowa mahaukaci ne da takobin a hannunsa kuma ga duhu. Allah ya ce shiga ka karɓe takubban hannunsu ka ɗora su akan tafarkin Allah. Ya shigo kuma duk ya karɓe takubban nasu ya dawo da su tafarkin gaskiya. Kowanne mahaukaci ya koma mai hankali. To haka ne. Allah ƙara masa tsira da aminci. To shine aka ba shi wannan aiken da ya ɗauki wannan nauyin ya daidaita a kansa, sai Allah ya ce to ai ba ma mutane ba. Tabarakan lazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Yace da na saukan ma da Qur'ani ba wai dan mutane da aljanu kawai na saukan ma ba. In dai alam ce, in dai abu ba ni ba ne rabbul izzati wal jalal, to yanzu a ƙarƙashin ka yake. Yace fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Haka to yanzu wannan faɗin aikin ina zai gano? Ba zai gano ba. Ya kira mutane, ya kira aljanu, dabbobi da jamadatu duk sun sallama mar, duk sun sallama masa. Sai na Abubakar a gabansa dabbobi a wani kango duk suke sujjada a gaban manzon Allah. Yace ashe mu ba mu san ka ba ma mu gaba ɗaya, saboda matsayi, saboda mukaminsa a cikin risala da kuma aiki. Isa Allah ya bashi mazaya gaba ɗaya. Duk wata gaba da za a zo ta wani ɗan adam da zai zo da ɗigo ɗaya ko biyu, to manzon Allah sai zo da ihada a wannan da'irar. To tunda ya bayyana, to kuma magana ta ƙare. Wani kafiri ya ce duk mutumin da ida awar wani mukami bayan ɗan Abdullahi ya bayyana to ƙarya yake yi. Sai dai ka bi shi a ƙarƙashin binsa duk mukamin da kake zato za ka samu sama da haka ma. Amma dai ta wani ɓangaren daban can wani gu ka samu mukami ba ta hanyarsa ba, ba za ta yiwu ba. Ko ka samu ƙwayar zarra daga Allah ba ta hannunsa ba, ba za ka samu ba.
وقال تعالى:
Allah madaukakin sarki ya faɗa:
النبي وأولاد المؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Annabiyu, kaji yadda Allah yake masa mana, kaji fa, ko ice shugaba ya faɗi sunansa ko ya faɗi wani abu sai ce annabiyu, babban annabin nan annabi Muhammadu. Shi yanzu yanda na ajiye shi a doron ƙasa, to ku saurari wannan ku ji abin da na ce a kansa. Kowane ɗan adam ina da mafi kusanci da shi a cikin al'amura. In aka ce uwa da uba, ta yi magana sun ƙare. Waɗannan su ne mafi kusanci da kai fiye da kowa. To Allah ya ce to shi manzan Allah ya fi ƙarfin uwa, ya fi ƙarfin uba. Yanzu shi yaya ike? Aula bil mu'minina min anfusihim sunansu. Kai a kankin kanka to ya fi ka cancanta da kan naka. Haka Allah ya ce. Wannan mai mutasar ya yi bayani filla-filla a kan wannan magana, cewa shi aula bil mu'minina min anfusihim cikin hasa'isu na annabi. Idan yana son abu to dole shi za ka haƙura ka bawa, kuma ka yarda cewa duk abin da ike naka ne mallakan manzan Allah ne. Wannan haka yake. Baka ji shi yasa saboda ƙarfin wannan aulawiya ɗin ba, sai ce duk mutumin da ya mutu ya bar dukiya, sai ce to wannan dukiyar na yi izini magadansa su ɗiba su raba su a raban gado. Ya ce wanda ya mutu ya babbashi mai nauyi a kansa, Sai ce fa ilayya wa alayya, ni Allah ya dora wa in biya mar. Amma in an bar dukiya kar a kawo min aje a raba, amma in an bar nauyi a taho guna, ni ne aula bil mu'minina min anfusihim. Idan ga ruwa nan saura minti 2 ka mutu ko minti 1 in baka sha ruwan nan ba, idan kamilu za ta zo sai dai ka ɗauka ka bashi ka haƙura ka mutu. Idan ka sha jahannama za ka tafi. Ka ji fa, shine aula bil mu'minina min anfusihim. Sai ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Amma su kuma matansa iyayen duk wanda yake doron ƙasa, matan annabi iyayensa ne. Sai da na Abubakar yana gidan sai da Ummu Ruma na gidansa kenan. Idan na Aisha ta zo sai ce baba ina kwana. Amma in yayi sake ya shiga gidan manzon Allah, ita sai da Aisha ya ce baba ina kwana. Ita ce ma babarsa ce ai. A umma tana cikin ummahatul mu'minina ai. Saboda a wannan gidan uwa kowa da kowa ce. Ya nisa annabi ya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i. Saboda kuna tare da babban bango, kuna tare da Sidratul muntaha, ko ba irin kowa ba ne. Saboda haka ku ɗin nan matan nan wato gaba ɗayan ku iyayen mumune ne inji Allah. Duk wani mumuni ku iyayensa ne saboda mijinku. Shehu Ibrahim ya ce to ai da sai a ce shi kuma uban kowa ne ko? Sai a ce shi wa huwa Abul lahum, shi kuma uban kowa ne. Sai Allah ya ce to ba za a faɗi haka ba. Su iyayen shugaban ne zai hau kan kujera iri ɗaya da wani, matansa iyayen mumunai, shi ma uban mumunai. Allah ya ce to ba za a yi haka ba. Shi aula bil mu'minina amma azwajuhu ummahatuhum. Matansa shi saboda ai sa kararrama ya fito ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Wallahi wannan ba baban kowa ba ne, amma dai matansa iyayen kowa ne saboda muqami sallallahu alaihi wasallam. Allah yana so a ta ganin wannan mukamai dan da'irar girman sa a zukatan bayi ta dinga faɗi, kullum ta dinga faɗi, ka dinga jin girman sa a zuciyarka sallallahu alaihi wasallama.
قال أهل التفسير
Ma'abota tafsiri suka faɗa
أولى بالمؤمنين من أنفسهم.
Shine aula bil mu'minina min anfusihim.
أي ما أنفذه فيهم من أمر فهو ماض عليهم.
Abinda duk ya zartar a kansu to wannan ya zarce a kan nasu kuma ya tabbata.
كما يمضي حكم السيد على عبده.
Kamar yadda hukuncin shugaba yake zarcewa akan bawansa.
وكيلا اتباع أمره أولى من اتباع رأي النفس.
Wasu suka ce bin lamarin manzan Allah shine mafi cancanta da bin lamarin kai. Kullum Allah aka yake dubawa. Shugaban ka bi, eh shi na bi, to shi kenan na yadda. In ma ka samu kuskure ya ce na yafe maka. Kamar yadda sahabbai ya ce a je Banu Quraiza a sallar la'asar, suka kama hanya suka sunkuya aka tafi, wasu duk jikinsu ɗinki ne, wasu duk an faffasa musu jiki a dagar ahzabu da aka yi. Ana wani ana ruwan ɗumi, aulabil mu'minina ya ce a fito, haka kyala ruwan ɗumin ya fito, jinin yana ci gaba da zuba. Ya ce a tafi Banu Quraiza, a je can a yi sallar la'asar a can. Sai aka kama hanya, sai ga nan tahowa wanda haka suna fara tafiya sai muku tarin la'asar ya shiga. Suka ce to bismillah a yi sallah. A ina ya ce a yi sallah? A Banu Quraiza. Suka ce to a Banu Quraiza za a yi sallah. Za suka ce mu wallahi ba haka muka gane ba, mu ya ce da mu in lokacin sallah ya yi sallah, yana nufin dai mai gaggawa tafiya kar mu tsaya. Da haka kuka fahimta, to ku tsaya ku yi sallar ku, mu sai kun taho. Sai suka yi gaba, suka ce billahi lazi ko sai bayan kwana 40 za mu je, ba za mu yi sallar ba sai mun je can.
Suna tafiya sai magariba ta zo, magariba ta zo, to la'asar ma ba mu yi ta ba, ke magariba ballantana ke ma ki bulayi tukunna, sai mun je Banu Quraiza. Suna tafiya isha ta zo, ce to da magariba da la'asar duk ba mu yi su ba, sai mun je Banu Quraiza. Aka je, da aka je Banu Quraiza, to anan suka yi sallar kuma. Aka zo aka gaya masa, Allah ya ce a gaya musu kowanne ya yi daidai, saboda kowanne kishin lamarinka yake yi, kowanne kai ike so i dace da shi, to a gaya musu duk na karba, duk ya karba. Amma ni ma ni ne ba zan yi sallah ba wallahi sai ma. Ni na fi wanda ba su yi sallah ba, ni na fi koma ɓangaren su. Sai sun je an je can ɗin tukun da ya ce a je Banu Quraiza a yi sallar, to sai a je can ɗin a yi sallar. Ba ka ga a Muzdalifa haka ake yi ba? Ranar tsayuwa Arfa, sai rana ta faɗi lokacin magariba ya riga ya yi, sai a ce to a tafi Muzdalifa, a can za a yi magariba, don bai yi magariba a filin Arfa ba. To in kai a filin Arfa sai dai tirenin ɗin gaɓoɓinka kai, amma Allah ba ruwansa da wannan sallar. Saboda haka mutum ɗaya ba za ka je sallah a filin Arfa ba, ko mutum miliyan nawa ne suka yi tsayawa Arfa, ba mai yin sallar magariba a nan, saboda shi shugaban tafiya bai yi a nan ba, sai da ije Muzdalifa. To za ka samu wani sai ƙarfe 2 dare za shi Muzdalifa. To sannan ka je ka alola ka ce na yi sallar niyyar magariba, sai ka yi ta. Sai Allah ya ce to na buga ma san na yarda, amma da a can kai a lokacin ta ba ruwana da ita. Haka kowa yake yi. Bi ishara ce Allah yake nuna wa bayi, ku san me kuke ciki fiye da game da wannan shugaban. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. A ba da hadiyar Fatiha a gare shi.